Gane ko? Sa'an nan akwai kuma gurabe wanda yake shi wanda aka naɗa Chief of Defense Staff, idan yana so shi ma ya aiki da waɗansu mates ɗin shi waɗanda suka yarda sun san sun yi senior ɗin service chiefs ɗin, amma ba za su zama ƙarƙashin services ɗinsu ba, za su zama suna aiki tare da shi ne a ofishin Chief of Defense Staff. So automatically yanzu na they are only answerable to the Army Council and the Ministry of Defense and so on and so forth, policy making. Ka ji ko? Ka gane ai?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka za a iya samun wa'annan duk waɗansu ministry, waɗansu wurare da suke ƙarƙashin Ministry of Defense ne, suna iya zuwa ƙarƙashin shi. To shi kuma wanda yake riƙe da wannan Chief of Army Staff ya riga ya san matsayin wayannan mutane, ko da ke suna sa kakin shi ne, amma ya san matsayin su, kuma wannan ban girman ba zai gushe ba.
Da dole.
To abin da yasa na ce ka in na zo ka sake dawowa da
Magana indicator.
Idan mutum ya kai Major General,
No.
maybe tsakanin shekaru kayi daga abun, akwai abin da ake kira antedate. Antedate ɗin nan shine ran da ka fara course ɗinka a NDA. In har ka samu sa'a kai passing out, to rannan ne fa ka zama officer with effective from that day. To akwai rule: ran da ka cika shekara 35 A aiki, ko ka kai Major General ko ba kai Major General ba, ka tabbata in ka kusa wani lokaci za a baka notice na retirement towards 35 years service.
A aiki.
Ko kuma in ka kai shekara towards that time, don ba kowa ba daidai shekaru, kuna iya zama course amma wani ya girme wani a shekaru. Ka gane ko?
Haka.
Kuma ana iya losing seniority, ka gane ko?
Haka.
Kamar wani course yanzu, waɗansu course mates ɗinsu da major generals, amma waɗansu su yi losing seniority sun zama colonels, amma wannan bai canza antedate ɗinsu na tafiya ba. Antedate ɗin da still da yana So kaga ba su kai major general ba, ba su kai brigadier general ba, amma 35 years ɗin ya kawo.
nan ya. Ya kawo.
Saboda haka an zo ba da notice, dole ka ji an ba da su. To shi yasa zaka ji sunan waɗansu brigadier generals wanda yake ba su kai major general ba, amma gashi abin da ke faruwa.
Wato masu kallo mu, abin da yasa kuka ga Major yake mana wannan shimfiɗa, ya yi wata magana a farkon gabatar cewa wa'ansu suna amfani da irin wannan damarmaki suna shashantar da hankalin mutane, su ce an kawo kabilanci ko addini ko waye. Kai, you are not in the system, wato kai ba soja ba ne, ba a gidan soja kake, baka san yaya sojoji suke yin abubuwan su ba. To shi yasa muka ɗauki wani lokaci domin mu ilmantar da mutane. Sai dai inda gangan ne kawai ra'ayinka ka ƙi bi. To amma wannan shine magana na gaskiya da kuka ji Major na yi. Na'am.
Ka gane ko? To saboda haka su wa'annan mutane, idan ka yi senior nashi, in dai kai major general ne, dole ka yi at least include shi su senior wanda suke service chief din yanzu, ba wannan su da zaka je ka duba da ya kasa shekara 31 ko 32 a soja. Da ka kai irin wannan geji din, to indicators fa ta nuna maka at any time anything can happen. Balle ma irin system din da muke bi, ka gane ko?
No.
Wanda yake wani shugaban kasan zai iya zuwa ya ce zai yi canji, kana iya zama effect. To akwai indicator.
No.
To a lokacin nan kai ma sai ka fara zama kafa kana ciki ne, kafa kana waje.
Kamar mace mai haihuwa ne.
Yawa, kafar mutum na ciki, kafar kana waje.
Ka raba,
To idan ka samu sa'a an yi ana tafiya daidai normal, to kana cika shekara 34 da wata 6, ko ka kai general din, ko kana brigadier general, ko kana colonel ne, za a baka notice na wata 6. Kuma ba a kawai sai wayannan rank, wayannan mukamin ba, hatta ba ni da nike ma nan magana, ni ma irin wannan ya same ni. Ba a so shekarunka na haihuwa su same ka a wani mukami baka riga ka tsallaka ka je mukami nan sama ba. Shine ake kira age in rank. So shi ma ana ba mutum wannan notice. Mun lura ba da time aka zo ba, lokacin da aka zo watan Disamba, 31 ga watan Disamba, kana rank ɗin major, baka zama lieutenant colonel ba, shekarun ka ya zama 41, wanda yake ya kamata kana zama lieutenant colonel ne, ka zama lieutenant colonel. Saboda haka waɗansu dalilai na yawan shekaru ko wani abu haka ya ba mu notice. Saboda haka mun duba cikin record ɗinka, mun duba haka nan, saboda haka mun baka notice na wata 6. Ka rubuta wasiƙa. Daga ran da ka karɓi wannan wasiƙa har zuwa ƙarshen Disamba kana iya rubuta wannan wasiƙa. Idan baka rubuta ba, za mu maka compulsory retirement.
To su
Ka gane ai?
Haka.
To kaga at least An ba mutum.
An baka enough time.
Kuma ba wani Ko da ma irin wannan na cirewa na seniority ɗin nan na service ko wani abu, kamar da na gaya maka, in dai mutum ya kai wannan janar ɗin, ya riga ya riƙe wannan abu shekara 2, shekara 3, ya sai yana cikin yana expecting wannan abu. Tunda na ga maka gap ɗin su dama shekara guda guda ne. Kowane shekara ana yin wannan promotion, kuma kowane shekara ana irin wannan ya ake kira shi retirement.
Retirement.
Da only abun bambancin su, wato abin da yasa nake gani mutane suna cece kuce wannan karan, saboda ya zama daidai da lokacin da ake
ake Canza ya.
canza mutane. Amma kowace shekara ba yi ba ne. Yan sanda nawa ake retiring IG wai?
Kuma a lokacin ina jin Obasanjo ya taɓa ma hawa, shi ma yana hawa.
Ai ba Obasanjo kaɗai, shi Buhari bai ba lokacin da ya zo 2015. Ai ana yi, ba wai wani abun nan ba ne. Su da ake retirement din sun sani, sun sani.
Kuma yanzu dole ma mutane su sani, amma bari mu je mu anshi wannan sako, alabashin muka dawo sai mu daura.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimakawa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribibin ribata ga aikin Allah, ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a fafaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya: Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya: 0034618784. Banki: Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
To a barkamu da dawowa. A Mejo, kafin mu je dan hutun rabin lokaci, muna magana ne akan retirement, muke cewa wayansu shugabannin ƙasa su ma sun yi da makamantansu. Kuma me yasa da can ba a maganganu a ce ai saboda siyasa ne ko saboda addini, sai yanzu?
Akwai dalili. Kaga ko me kake gani yana da yana da dalilan da yake kawo shi. Ko saboda operational ko kuma saboda abubuwa da aka gani haka. Wato muna yin wannan, muka yi wa'annan surutai ne dan yanzu demokradiyya ta samu gindin zama. Amma zan baka ƙaramin misali. A 1966 Da aka samu cece kuce na kashe su Sardauna, har aka zo aka yi coup ɗin, kamar za mu ce na ramuwa, aka rasa wanda zai controlling ƙasar nan. General Yakubu Gowon yana lieutenant colonel ya zo, duk sojojin Najeriya a lokacin nan, three quarter na sojoji duk aka goyi bayan shi. Yana lieutenant colonel.
Kaga girman shi.
Bai canza rank ɗin shi ba har ya zama shugaban ƙasa yana lieutenant colonel. Ya san ya dindiga shi yana da karɓuwa. For operational reason, ga inda ƙasar ta nufa, crisis ɗin sai ƙaru, ana so a abin nan. To sai ya zama ai ya kamata a ƙara ma mutumin nan girma, ko da yake ka za ga ya tsallake rank ɗin colonel bai yi ba, bai yi rank ɗin brigadier general ba, ka gane ko? Sai ya je straight to general.
Saboda wannan dalili.
Saboda wannan exigency. Kuma sai ya zama ya yi falling ɗin ya zama daidai, har mutane na gefen Yarbawa da su ina ne suna kuwa. Ina ɗaya ma daga abin da ya sa Ojukwu kuma ya dinga fushi kenan. Ka gane ko? Suna gani ai kamar waɗansu ba su san kuma. To kuma akwai abin da mutane ba su gane ba a lokaci, ba su san da shi ba, shine superiority in commission. Ka gane ko? Da yawan su sun taso from the ranks ne, concessional.
Haka ne.
To shi kuma lokacin ya je combatant regular ne. The only combatant regulars da muke da su, senior officers of lieutenant colonels and above, su ne su Maimalari wa'anda aka kashe.
lokacin.
Sai shi gaban din ne Allah ya taimake shi daga arewa da wancan da aka jo aka hande na da su wannan dan TV, su kaɗai ne su ne abu da suka rage. Ka gane abu ne?
Haka.
So automatically sai mutane ba su gane ba, sai suna gani kamar an yi wani abu da ne exigence ya jawo wannan abun ya zama haka, wannan abu ya faru. To wannan promotion ne kuma bai zama wai free for all ba. Aka dai bi ana tafiya daidai, ana bi organogram yadda abun ya kamata ya tafi, ya kuma tafi daidai. Kowa ya san lokacin da Murtala ya zo, Allah ya ji kanshi, aka kashe shi, aka zo aka rasa shi, aka yi mishi coup, aka kashe shi, attempted coup, 1976.
Amin, amin.
Da aka zo aka naɗa Obasanjo wanda yake chief of staff, Supreme General Headquarters. Aka rasa to ya za a yi. Aka je su colonels wanda ke dama su ne ƙashin bayan wannan kawo power ɗin, su Janar T.Y. Danjuma, su Janar Babangida, su Janar Musa Shehu Yar'Adua da waye. Aka ce to an yi falling in, an yadda in agreement, an naɗa Shehu Yar'Adua. Ka gane ko? Colonel ba zai fitting into that office ba with the head of state. Kuma ka tuna lokacin Obasanjo ya zama head of state yana brigadier general.
Haka, exactly.
Aka yi promote shi. Ko shi Murtala ya zama head of state ai yana brigadier general. Automatically Shehu Yar'Adua zai bi brigadier general. Ka gane ai? Kaga another, kaga wani ɗaya kuma da ɗaya da ya sake ya faru ko? To akwai ire-iren su da aka dinga ya yan sanda ne, a ina ne, a sojan ma an zo kuma aka ci gaba da yi saboda exigency ya ba da daman a yi shi. Lokacin da Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa na soja, ai an yi advocating ya zama general, amma exigency lokacin bai bayar da dalili, bai ba da, saboda seniority din shi bai ba da dalili. Yana shugaban ƙasa ne, commander in chief, amma bai ba da dalilin ya zama general ba. Sai ya ci gaba da major general ɗin shi. Ka gane ko?
Haka ne.
To amma da lokaci har aka zo aka cire shi, lokaci bai ba, ya tafi haka nan. Janar Babangida da ya zo ya zama shugaban ƙasa, shi ma sai da ya zo na major general ɗin shi, sai da lokacin shi zama na lieutenant general yayi, ya sa general ɗin shi. Ka gane ko? To duk waɗannan suna ciki operational exigencies ne, ba wani abu ba ne. Yan sanda sun sayi kuma waɗannan mu bari ba ƙaramin another ƙaramin misali da mutane ba su sani ba. Lokacin su Buratai, ka gane ko? Da Buhari ya zo, a lokacin su wancan service chief su Minimah, lokacin wato wanda suka yaki da Jonathan, da Buhari ya zo ya naɗa su Buratai, akwai mate ɗin su wa'ancan ɗin wanda bai zama service chief ba, yana commander na TRADOC a Minna, shine General Olonisakin, wanda ke yara na ne, na zauna da su ni company officer ɗinsu ne har zuwa Disamba 1981, da su Olonisakin ne nake so ya maka, da su wannan Kwale Mai Malari wanda ya yi administrator bai su nasa Jigawa ɗin nan, wanda ya gonan abin nan, wanda ya administrator Jigawa, dan General Mai Malari, ka gane ai?
Na'am.
Dukkan a gaban mu muka shigar da su, muka yi passing nasu out. To sai gashi a lokacin da ya passing out, daga lokacin da aka yi appointing nashi, ya riga shekara 41 a soja.
Which is not supposed to be.
With his antidate.
Correct.
With his antidate kenan. To amma ka gani, Buhari ya ɗauke shi, ka gane ko? Saboda haka shi da aka yi appointing nashi, ka ga ba a ce ku can an yi retiring waɗansu saboda appointment ɗin shi ba. Kamar na Musa, ai Musa ya yi seniorin su, me sunan shi, su wa'annan service chief, saboda haka nashi babu gaddama, ka gane ai. To amma yana da mates ai.
Yana da mates.
To shi Olonisakin a lokacin ba duk mate ɗin shi sun tafi, su za su kamar shi Minimah, mate ɗin shi, last mate ɗin shi kenan, kuma lokacin aka yi pulling nasu out. To kaga shi yana da su Buratai suna 29 course, shi yana 20 25 course. So kaga gap ɗinsu na shekara 4, I mean terms guda wani shekara 2 tsakaninsu da su Buratai. So kaga automatically yana da say on them and so on and so forth.
So yanzu bari mu duba a yau. Duk da wannan na sani kayan ma mutane shimfiɗa ne don su gane cewa sojoji suna wannan abin, kada mutum ya abin nan. To wasu suna alakanta wannan retirement ɗin da ainihin rashin har yanzu ba a samu ingantaccen tsaro a wannan ƙasa ba.
Ba ji shi shugaban ƙasa da ya zo yanzu, commander in chief na yanzu, yana da dama, kuma wannan ya zama dole, must a kan shi ya ɗauki mutanen da yake shi ya ɗauka, shi ya ɗauke su aiki. Ka gane ko?
No.
Kada ya ce zai bar waɗansu masu divided loyalty. Ka gane ko? In ba haka ba, da yana iya cewa zai bar Lucky Irabor a wurin. Domin ba wanda zai ce Lucky Irabor bai taka rawar gani a aikin yaƙi ba. Ka gane abin da nake nufi? Amma ya canza su gaba ɗaya totally don ya zama shi is in command. Ko kuma ba yana doubting loyalty nasu ko, amma ba yanda za a yi a ce, ka gane ko, mutanen ko mu da muke ake mulka za mu ce, a yaya mutumin nan yake retaining wa'annan mutane? Ka gane ko?
Saboda kun san system din.
So ba laifin failure nasu ba ne, ko su ɗin da muke ganin ba su iya aiki ba ne. Ba haka ba ne. Akwai da ake tafiyar da irin wannan aiki in ba su da support a lokacin demokradiyya, abuna administrative support, dole ne a samu Domin ba abin da za su yi.
Ba abin da za su yi.
Ana suna iya kawo request nasu a ƙi bi, kuma saboda siyasa ba za a bi ba, kuma ba abin da za su iya yi.
Na'am. Masu kallon mu, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan bayani da ainihin Major Galma ya mana dalla-dalla. In baka san system ɗin ba, to ka sani. Kuma wannan kamar zan ce wata makaranta ce, wata kuma matashiya ne a matsayinka na kai ɗan Najeriya, kar ka yi tunanin wani abu, domin irin wannan mun sha samu, zaka ji ko a masallatai ko kuma a coci-coci, limamai da fastoci, kowa ya ta bayani, ai ana goyon bayan wannan addini ne, ai ga wannan saboda addinin shi kaza ne aka yi kaza wannan. To ga asalin yanda abubuwa ɗin nan yake. Na'am.
Yes, abu ɗaya ko da nake so mutane, akwai wani babban misali da ya taɓa faruwa a ƙasar nan. Don kamun tambaya me yasa da abubuwa ba su faruwa.
Da wannan ba yi.
Lokacin da Obasanjo ya zo da 1990 da Da hawan shi.
Hawan shi.
Ka tuna akwai lokacin da ya ce duk wani wanda ya governor, ya taɓa yin governor na military governor ko military administrator, duk ya sallame su. Ko ba ka ba?
Haka, an yi haka.
Aka zo duk ƙasar nan, especially arewa, muka dinga complain.
Sosai.
Obasanjo ya kore mana officers. Ka san da muka fara magana na yi maka shimfiɗa, na san duk za mu dawo wannan. Da na ce maka kowace jiha tun fil azal za ku ba da mutane 15. So idan jiha A ta ba da 15, jiha B ta ba da 15, jiha C ta ba da 15, idan jiha A, B, C, ka gane ko? Nasu sun kai ga gaci, at least 12 sun kai ga gaci. Kai naka kuma an barka da takwas ne kawai suka kai ga gaci. Na tabbata mu taɓa fira nan da kai. Ka gane ko? Aka zo aka dinga ɗibo kowace jiha, ce ku kawo mutum biyu ko mutum guda za a bashi administrator. An yi wurin haka nan sau uku ko sau huɗu. Saboda haka kaga idan kowace jiha tana da minus 4, kai mai mutane takwas ko kai mai mutane huɗu suka rage maka, in an zo maka minus 4 ɗin kaga ka tashi Shi kenan, sai ka ji kawai mutanen mu mun zo muna ta complain.
Shikenan, ka tashi baka da kowa. Saboda ba a san system ɗin ba.
To maimakon mutane kuma an zo an ga musu system ɗin, sai a kauda abu nan, sai a mai fara mai da shi maganan addini ko magana abu nan, because mun riga mun saba da wannan ko wani abu haka.
Siyasa.
Shi sa muke jin tsoro kada wata rana a zo a fara cewa fa sai mutum ya zama wani dan jam'iyya kafin ya zama Eh, ai a ce ai ya taimaka wurin cin zaɓe ko wani abu.
Dan jiha sannan a bashi na soja ko wani abu, Kaga.
To kaga aiki bai tafiya.
Gaskiya ne.
Aiki bai je ba ko kaɗan. Wato shi sa muke so irin wayannan mukamai ya zama mutum totally bai da wani
Shi neutral ne kawai.
Yawa.
Ba ruwan shi da wani abun nan na siyasa ko wani
A gani a zahirance, amma a cikin zukatansu dole suna ma jam'iyyar da ke mulki aiki, don su suka naɗa su.
Sosai sosai.
To shi yasa muke ba da shawara ko lokaci, idan aka taso aka fara magana cewa jihohi su yi yan dokan jihohi mai I mean jihohi su yi yan dokan su Menene menene.
yan dokan su.
Abin da muke tsoro kenan. In ka naɗa, in ka ba mutum aiki, dole kai expect nashi ya maka abin da kake so.
ya maka ya maka Biyayya, haka ne.
In ba haka ba kuwa, da shi.
kana iya Duk da ka yi.
To mutum ya zo ka fara aiki.
Kuma with hali irin namu na 'yan Najeriya, komai zai iya faruwa.
To Abin da ke son faɗi a nan shine, ba wanda ke son retirement, amma dole ne a yi shi, don idan ba a yi shi ba, ka gane ko, na ƙasa ba za su taso ba.
To ranka da yau ku ba a yi muku ba, na ƙasa da ku za su kai matsayin da suke yau ne?
Thank you, thank you very much. Kuma na biyu, su farin kaya, ai inda su ma aka ɗauke su haka nan dunkule in bundle ne su je course, da su ma sun samu irin wayannan problem.
Sosai.
To amma yanda ake ɗaukar su, sai ka ga mutum ya shekara 10 yana tebur ɗaya, in za shi hutu sai kulle office ɗin ya je dawo a kan tebur ɗaya.
Eh, wannan haka yake.
Soja bai taɓa yin haka ba. Maximum ai post naka shekara 3 ka canza ka tafi wani wuri.
Shekaran jiya muna magana da wani, ya ce mun, kaga wancan dan sandan, shekaran shi 15 a wannan station. Na ce, shekara 15?
To.
Ya ce wallahi 15. Na ce, "No, no, no, it's not supposed to be so."
To ka gani.
Ba gwamnatin tarayya yake mai aiki ba.
To ka gani.
You have to go round.
To kaga irin ta kenan. To soja ko su ba su gaji haka ba. Kuma soja ba yanda zaka yi ka je yau ka shiga wai ka ce zaka canza ranar haihuwarka ko ranar out date ɗinka.
Ba zai yiwu.
A kowa riga sani, mate ɗinka sun san ka.
Sosai.
Kowa sani.
Sosai sosai.
Ba irin wannan canje canje ko ba irin wannan shiga da fitan da ake.
Babu. Discipline na soja kenan.
To shi yasa muke ta sa burki, dan sanda a basu da commission ɗinsu. Ka gane ko, commission ɗinsu su yi aikin su. Soja amma shi yasa lokacin da National Assembly suka ce wasu a basu suna da hannu, ya zama suna da hannu akan appointment na service chiefs da mai, muka ce ina.
Ba zai yiwu ba ai.
Ana so a siyasa
Ana so a siyasanta da kuma zai lalace.
To don Allah don Annabi, abin da ba a sani ba, in akwai hanya a je public relation na soja a tambaye su, za su wayar muku da kai.
Kuma za ka iya shiga ma internet yanzu, harka ne na internet. Duk akwai information ɗin, za ka iya karantawa ka ga da tsarin yake.
Thank you very much.
Ba ka dinga shaci faɗi ba.
Thank you very much. Yanzu akwai sojojin da suka fara other rank da suka fara course a Oshodi. An riga an ba su notice wata 6. Ku je ku yi course, ku koyi ayyuka wanda ke kun fita za ku zo ku ci gaba da wayan aiki. This is the same thing with officer. So da yawa sun san za su tafi, amma kuma irin wannan wanda abu ne ya kama da su, ka gane ko, ban ga dalilin da zai sa ni ina senior da shekaru na, bayan yaro da ya zo a bayana, in zauna a zo a ce ya supersede nawa ba. Mun taɓa fira da kai, nace maka Abacha sai da ya zo ga mu ya ce yana son ya lose seniority ya ci gaba. Nace a'a.
Ƙarami wannan.
Nace bai riga na shiga soja. Bai shiga soja da wuri ba. Saboda haka ba zai tolerate ba. So abun faɗi a nan shine, for moral reason, wayannan mutane ma bai kamata ma mutane su shiga cikin zukatansu su dinga fushi on their behalf ba. Ni na tabbata sun yi accepting. Saboda haka Thank you very much indeed.
Kuma sun san is the right thing to do.
Saboda haka nan muna fata a duba welfare su. Mun gode da yawa sun yi yaƙin nan, su yi mana ƙoƙarin yaƙin nan, lokacin tafiyar su ne yayi su tafi hakan nan, kuma ba dole dole su tafi kafin waɗansu taso. Yanzu haka an ce an ba da sunan mutane wanda yake za a yi promoting su, mai guraben su. Saboda haka muna mu Najeriya fatan zaman lafiya.
Alhamdulillah. Masu kallon, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan bayanai da muka ji daga ainihin bakin ɗan cikin gida, tsohon soja ne, retired but not tired, Major Galma. Kuma akan gan shi a kafafen yaɗa labarai na gida da kuma ainihin na wajen Najeriya, yana ma mutane irin waɗannan bayanai. Da fata Allah shi taimake mu. Major, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, Salisu Umar, na gode ni ma ƙwarai da gaske. Allah taimaka.
A madadin Maryam Umar da kuma Hauwa Hamis da suka haɗa mu da ku, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon mu, ana subscribing ɗin channels ɗin mu, ana kuma sharing, ana commenting. Mun gode.